Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Jaruma Hadiza Gabon ta mayarwa da jarumi Adam A. Zango zazzafan martani akan abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda masoyan Adam A. Zango suka fito suka yi ca akan abin da Hadiza Gabon ta yi wa Adam A. Zango, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa jarumar za ta fito ta yi martani ba ga masoyan Adam A. Zango da kuma abin da yake faruwa na cewa ba ta saka hoton Adam A. Zango ba. Wannan magana ta yi matuƙar ɓata wa mutane rai, kamar yadda ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi su daga masana'antar Kannywood akan abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da rikicin Adam A. Zango da kuma jaruma Hadiza Gabon. Wanda a yanzu haka masoyan Adam A. Zango sun fito sai maganganu suke dangane da wannan lamari. Haka zalika, mai sauraro, wasu daga cikin magoya bayan Adam A. Zango suna ganin cewa tabbas Hadiza Gabon ta yi matuƙar kuskure a kan abin da ta yi, domin kuwa bai kamata a ce ba ta saka hoton Adam A. Zango ba, kuma kamata a ce ta fito ta yi bayani cikakke a kan abin da yake faruwa dangane da dalilin da ya sa ba ta sa hoton Adam A. Zango ba, amma ba ta fito ta yi bayani ba. Hakan ne ya sa masoyan Adam A. Zango suka bayyana cewa a halin yanzu ko da ta dawo ta saka hoton Adam A. Zango ba sa so, domin kuwa ta ci mutuncinsa a yanzu haka sakamakon ƙin saka hotonsa da ta yi. Sai dai kuma a halin yanzu ga wani bidiyo ku saurara dangane da yadda za ku ji al'amarin yake wakana a halin yanzu dangane da wannan rigima tsakanin Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Bari an gaya miki gaskiya, Hadiza Gabon. Kin ga wannan mutanen da suke tambayar dalilin da yasa ba su ga hoton Adam A. Zango ba? Ke kin san dalilin da yasa baki sa hotonsa ba? To amma su mutane ba za su fahimce ki ba. Ina so kuma ki gane cewar duk abin da kika ga muna yi a social media nan da komai, muna yi ne don al'umma. Sannan kuma duk abin da al'umma suke so shi kuke musu. To ya kamata a ce a kin fito kin kare kanki, kin gaya musu, kin gaya mana kai dalilin ma da yasa baki sa hoton Adam A. Zango a talk show ɗinki ba. A domin kowa da Adam A. Zango ya san ki. Daga misali, in an cire Ali Nuhu ya zo na ɗaya, to Adam A. Zango zai zo na biyu. Idan an cire Ali Nuhu, Adam A. Zango zai zo na ɗaya. To kin ga kin sa shi hotonsa, shi me yasa baki sa hotonsa ba? Kuma bari ki gaje in ga miki gaskiya, duk wannan social media da kuke da film ɗin nan da kuke fitowa, dan al'umma kuke. Idan babu al'umma ba za ma ku fito ku yi su ba. Sannan kuma idan kika bata masa rai, saboda Adam A. Zango, magana ta domin Allah, yana da masoya. To idan har masoyansa suka je suka rinka unfollow ɗinki ko suka unsubscribing ɗinki, to kin ga ba ci gaba aka samu ba, ci baya aka samu. Duk da cewar tattaunawa da ake akan abin nan abu ne misali dai wanda mutum ba shi da hurumi tunda ke kika yi niyya, to amma dai su masoya ba za su fahimce ki ba. Ya kamata ki fito ki ga man dalilin da yasa baki sa hoton Adam A. Zango a talk show ɗinki ba, ki fito ki kare kanki, ko kuma a'a, ki sa hoton Adam A. Zango, ki fito kuma ki faɗi dalilin da yasa wancan karan baki sa hotonsa ba, ko tsaye ko aka samu ko jinkiri na bugo banar hoton Adam A. Zango ko me aka samu, ki fito ki mana bayani. Amma an baki fito ba, to fa mutane ba za su daina kallon ki a matsayin ke butuli bace ba, sannan kuma kin yi budulci. Sannan duk wanda zai kalle ki da irin wannan fuskar, to gaskiya an miki mummunan fahimta, an miki mummunan zato. Ya kamata ki fito ki kare kanki, Hadiza Gabon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da wannan batu na tsakanin Adam A. Zango da kuma jaruma Hadiza Gabon.
Dangane da waɗannan maganganu da ta jawo kanta a kafofin sada zumunta a kan ƙin saka hoton Adam A. Zango. Sai dai magoya bayan Adam A. Zango a yanzu haka ba za su yarda da irin abubuwan da wasu daga cikin masoyan Hadiza Gabon suke faɗa ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa a halin yanzu ba sa yin abubuwan da ya kamata. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan lamari a yanzu haka? Domin kuwa duk wani masoyin Adam A. Zango da kuma masoyin jaruma Hadiza Gabon suna so a shirya a kan wannan batu, a daina wannan yamaɗiɗi a kafofin sada zumunta ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari da abubuwan da yake faruwa a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.